Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Shauƙin So, wallafar Mrs. Sadauki. Washe gari bayan Dadi ya sauke Taji tana makaranta, sai gashi da wasu takardu yana yi wa Father bayani. Shi kuma huci ya sauke ya ce, "Ban kita taka ba Jin, amma kana ganin shi Din ɗin yana son aikin soja, kuma me zai hana ka bar shi har ya girma?" Kai Dadi ya girgiza ya ce, "A'a Father, gwara ya tafi tun yanzu don zai fi samun horo mai kyau kuma hankalinsa da namu zai fi kwanciya. To Allah ya taimaka. Ita Vani ɗin ta amince? Ban kai ga gaya mata ba sai yanzu." Sosai Mom ta yi murna da maganar Dad ya zo mata da ita na tafiyar Din makarantar horon soja. Hakan ya sa Tajuddin na zuwa ta shaida masa, nan ya hau kuka yake shi aikin likita yake so. Cikin rarrashi Mom ta ce, "Ɗana Din, aikin soja da na likita duka ɗaya ne." Cikin kuka ya ce, "A'a Mom, na yi alƙawari." Sai kuma ya ƙyale, yana jin kansa na sara masa sakamakon wani abu da ya so ya tuno kuma ya kasa. Zuciyar Mom kuwa lugude ta shiga yi, don ita har ga Allah ba ta so yana yi mata zancen anya, kuma babu shakka ta tabbatar abin da yake son faɗa kenan. Ɗaki ta kai shi ta ɓalli maganinsa ta bashi ya sha, dandanan barci ya ɗauke shi. Ko da ya farka da maganar zuwansa aikin soja ya tashi. Cike da murna Mom ta rinka kwaɗaita masa aikin. Farin cikin da ya ga tana yi ne shi ya zame masa ƙwarin gwiwa. Hakan ya sa ya ɗaura ɗamarar kasancewa kamar yadda suke so. Abu kamar wasa sai ga Tajuddin lantsum cikin makarantar yara ta sojoji wacce ke babbar jiha ta Abuja. Sosai kasancewarsa a nan ya yi masa daɗi duk da bakar azabar da ake gana musu, amma samun abokan ƙwarai ya sa shi jin daɗin rayuwar. Gefe guda kuma yana jin kewar gida da soyayyar ƙanwarsa. Kwanciya Tajuddin ya yi bayan ya fito daga wanka. Limshe idanu ya yi, gidansu na yi masa gizo. Bai ɗauki wani lokaci ba barci ya ɗauke shi mai cike da mafarkai iri-iri. Duk cikinsu guda ne ya tsaya masa, ba wani mafarki ba ne ya yi, face na yanzu girma ya zo masa, alƙalami ya hau kansa. Kasancewarsa yaro shi ya sa bai gane komai ba, don a lokacin shekararsa 12 ne da watanni. Za a iya cewa yanzu cikin ta 13 ne yake. Wani wankan ya sake yi, ba wai na yadda addini ya sharɗanta ba, sai dan kawai ya wanke ƙazantar jikinsa. Cikin wani irin yanayi na shiga sabon zangon rayuwa, ya shirya tsaf ya nufi filin da ake buga wasa. Tun kafin ya ƙaraso, Irfan da Faruk suka yi masa alama. Hannu ya ba su suka gaisa, sannan ya zauna suka ci gaba da kallo. Irfan ne ya kalle shi ya ce, "Din, sai na ga kamar yau baka cikin walwala, me yasa?" Murmushi kawai yayi ya ce, "Babu komai." Ba dan Irfan ya yarda ba ya ƙyale shi, dan kwata-kwata ba haka ya san Tajuddin ba. Har aka gama ƙwallon Tajuddin bai ce komai ba. Irfan ne da Faruk kawai suke hira. Tun suna tambayar sa lafiya har suka ƙyale shi, don sun lura Din ɗin irin mutanen nan ne masu zurfin ciki. Ko da dare yayi, bayan sun gama cin faran makaroni da mai da magi, wata hira suka ɗora inda Tajuddin ya haye ɗan ƙaramin gadonsa ya faɗa tunanin yarinyar da ya gani a cikin mafarki. Jefi jefi kuma yana sauraron hirar abokanan nasa. Yayi nisa a cikin tunani ya ji Faruk na cewa, "Ni kam Tajuddin na tambaye ka." Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ina jin ka. Me yasa baka yin sallah ne? Kullum sai dai na ga kayi wanka ka shafa mai." Ita ce tambayar da Faruk ya jefo masa. Shiru yayi ya fara tunanin ina ya taba jin kalmar sallah. Da dai ya ji zai jawo kansa ciwon kai sai cewa yayi, "Menene sallah?" Waro idanu suka yi a tare suka ce, "Menene sallah kuma?" A yanda ya ji sun yi maganar cike da mamaki ya sa shi juyowa ya ce, "Eh mana, ni ban san me kuke zance ba." Kallon kallo suka fara yi kafin Irfan ya ce, "Kana nufin kai ba musulmi ba ne?" Shiru Tajuddin yayi, zuwa can ya girgiza kai ya ce, "Ni ban san komai ba. Please ku faɗa min me kuke so ku faɗa min ne." Sai na ji kamar na taɓa sanin wannan kalmar. Cikin ɗan ilimin da suke da shi suka shiga yi wa Tajuddin bayani akan addinin musulunci har sai da dare ya tsala sannan suka dakata tare da yi masa alƙawarin gobe za su ƙarasa masa. A can Maraɗi kuwa rayuwar farin ciki Nazifa ke fuskanta a gurin mijinta, inda kuma ɓangare guda take fama da irin cin kashin da mama ke yi mata. Kirikiri mama ke nuna bambanci tsakaninta da Safa, musamman yanzu da ita ma Safa take ɗauke da ciki. Sai ta yi ta ƙulla mata sharri iri-iri, ita kuma maman ba ta bincike sai ta hau Nazifa da faɗa. Tun Malam Nura na tare mata har ya kai ga ya zuba wa sarautar Allah idanu. Yanzu abin da ya fi damun Nazifa shine wata sabuwar dokar da mama ta kafa. In Nazifa za ta yi girki dole sai abin da mama ta zaɓa. Haka kuma idan za ta je unguwa dole sai da izininta, ko da kuwa Malam Nura ya yarje mata. Duk wannan bai ishi mama ba sai da ta ɗora mata da wata dokar na banda yawan baƙi, a cewar ta suna zuwa ne don su zuga Nazifa. Hatta da Samira ƙawar Nazifa Idan ta zo sai mama ta fara habaici. Ana haka har cikin Nazifa ya shiga watan haihuwa, wanda ya yi daidai da bikin Malam Jabir da Samira. Tun satin bikin Nazifa ta fara sallar dare tana roƙon Allah ya sa mama ta bar ta je bikin nan. Sai dai ƙarshe na fitowa mama ta ce, "Ina zaki je Nazifa, kika ci wani uban shiri haka, ko haihuwar ce?" Cikin faduwar gaba ta ce, "Mama, wajen bikin matar Malam Jabir, kin san yau ne." Baki mama ta ja ta ce, "Eh lallai, shine kike sauri zaki fice kafin na ganki ko?" "A'a mama, niyya ta sai na shigo na shaida miki kafin na tafi." Nazifa ta faɗa muryar ta na rawa, idan ta na cikowa da ƙwalla. "To ba za ki je ba, idan kuma kin fita wallahi a bakin aurenki." Mama na gama faɗin haka ta shige ɗakin ta bar Nazifa a tsaye. Dukawa Nazifa ta yi tana jin marar tana kullewa, ga wani azababben ciwo da ya darar mata a lokaci guda. Zaunawa ta yi darshan ba tare ta shirya hakan ba, zufa ce ta karyo mata, banda sunan Allah babu abin da take ambata. Jin ciwon sai gaba yake yi, kugunta ma ya ɗauka. Tana nan zaune sai ga Balkis kamar an jefo ta. Da sauri ta nufi Nazifa tana cewa, "Anti Nazifa, lafiya kika zauna a ƙasa sai kin ɓata kayan jikinki?" Shiru Nazifa ta yi ta kasa cewa komai, sai jakarta da ta miƙa wa Balkis. "Kira Nur," ta faɗa kamar ranta zai fita. Wayarta ta ciro daga jaka, bugu biyu ya ɗauka, ta ce, "Anti Nazifa ce babu lafiya, ka dawo gida." Shine abin da Balkis ta faɗa ba tare da ko ta amsa sallamar da Malam Nur ya yi ba. Suna nan zaune Balkis sai faman jera mata sannu take yi, sai ga Malam Nura ba tare da ya tsaya tambayar me ke faruwa ba ya ja ta zuwa mota. Gidan baya ya saka ta, Balkis ita ma ta zagaya ta shiga ta ɗaya ɓangaren. Suna zuwa asibiti aka tabbatar musu da cewa haihuwa ce. Gida Malam Nur ya koma, sai gashi sun dawo shi da maman, kamun daga bisani ya kira Inna ya shaida mata. Suna nan zaman jira sai ga yayar Inna, sama sama suka gaisa da mama bayan Malam Nur ya gaishe ta. "Allah dai ya sauke ta lafiya," cewar Lami yayar Inna, da amin dukkaninsu suka amsa. Sai da Nazifa ta kwashe wajen awanni 3 sannan Allah ya sauke ta lafiya. Ta haifo kyakkyawar ‘yarta mace mai kama da ubanta. Cike da murna nas ɗin ta fito ta shaida musu Nazifa ta haihu. Da sauri Malam Nur ya tambayi abin da aka samu. Nas ɗin ta ce mace ce. A take fara'a fuskar Malam Nur ta ɗauke, don shi a tsarinsa ya fi so ya samu ɗa namiji daga farko. Balkis kuwa har da tsalle jin sun samu baby girl. Rashin jin daɗin Malam Nur ya nuna ƙarara, wanda har mama sai da ta lura da hakan. Ganin haka yasa ita ma ta ji san ba ta son ɗiya mace, namiji take so, dan burinta bai wuce a maido sunan Ali duniya ba, wato marigayin mijinta. Lami kuwa tana can inda nurse ke duba lafiyar baby. Bayan sun gama bincike suka naɗo ta a zani suka bata. Jiki a sanyaye Lami ta nufi su mama dan bata san yadda za su ɗauki al'amarin da likitoci suka shaida mata ba. Da sauri Balkis ta nufi Lami tana kallon bebin, wadda kallo guda za ka yi mata ka hango zallar kamarta da Malam Nur. Karɓar ta mama ta yi tana kallon yarinyar, kuma sai Allah ya jarabce ta da jin mugun santa. Kallon idon yarinyar ta fara yi waɗanda suke farare tas, sai ɗan bol ɗinsu wanda ba baƙi sosai ba. Murya na rawa Lami ta ce, "Ikon Allah kenan, haka Allah ya nufa ta kasance makauniya. Sai mu yi fatan Allah ya sa makantar ita ce alheri gare mu." Da sauri Malam Nur ya katse ta ya ce, "Makauniya kamar yaya?" Kafin ya karɓi bebin daga hannun mama ya ƙura mata idanu. Tabbas idanunta sun nuna, ko a kallonta zaka gane. A razane Malam Nur ya ɗago ya kalli mama yana cewa, "Mama, da gaske ne fa makauniya ta haifa min?" Ba mama ba, hatta likitocin da ke tsaye kusa da su sai da suka yi mamakin furucin Malam Nur. Ita kuwa Balkis fashewa ta yi da kuka tana girgiza wa ɗan uwan nata kai ta ce, "San ban tsammaci jin haka daga gare ka ba yayin Nura, ina imanin ka ya tafi har kake faɗin haka? Kar ka manta kai malami ne, ka san yadda Allah ya so yake yi, ba wai neman shawara ba." Masu raunin zuciya irin su Lami sai da suka goge kwalla jin bayanin karamar yarinyar da bata fi shekara 18 ba, amma babba mai hankali kuma malami ya kasa gane kaddarar Ubangiji zuwa take yi ba tare da an shirya ba. Mama ya mika wa bebin yana jin zuciyarsa na zafi. Kwata-kwata ya kasa ɗaukar al'amarin, ta yaya diyarsa ta fari za ta kasance makauniya? Laifin me yayi wa Ubangijinsa? Da wannan tunanin ya nufi ɗakin da ya ga an kai Nazifa ciki. A kwance ya tarar da ita, hannunta sanye da ƙarin ruwa, sai numfashi take saukewa akai-akai. Kana ganin ta ka san ta sha bakar wahala ba kaɗan ba. Ido ya zuba mata yana jin zuciyarsa na bugawa, yayin da ƙaunarta haɗe da shauƙin santa na ƙara ninkuwa. Ƙarasawa ya tsaya kusa da ita yana kallon idanunta da ke zubar da hawaye. Kamar daga sama ya ji ta ce, "Baka yi murna ba ko saboda na haifi mace ko? Duk lokacin da ka ce min namiji kake so ina samun kaina da tsinkewar zuciya, dan ban san abin da Allah zai bani ba." Da sauri ya rufe mata baki ya shiga share mata hawayen tare da kwantar mata da hankali. Bai bar wajen ba sai da ya tabbatar ta saki ranta. Mama da Lami ne suka shigo. Tashi ta yi ta karɓi yarinyar da ta fara kuka. Lami na gwada mata yadda za ta shayar da ita. Cike da kunya take bata abincinta. Balkis kuwa tana gefe ta kasa ta tsare, sai kallon bebin take. "Karɓe ta, ai ta ƙoshi," cewar Nazifa tana mai miƙa wa Balkis bebin. Karɓar da ta yi tana dariya ta dawo ƙasa inda su mama ke zaune bisa tabarma. Malam Nur ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Ledojin hannunsa ya ajiye yana tambayar Nazifa jikinta. Gefe ya zauna yana latsa waya, sai chatin ɗinsa yake hankali kwance kafin kuma ya miƙe ya fita. Sosai Nazifa ta yi mamaki rashin ɗaukar beban, amma sai ta bar shi akan ƙila bai iya ɗaukar jarirai ba ne. Kwanan Nazifa ɗaya asibiti aka sallamo ta, amma kwata-kwata Safa bata zo ba. 'Yan uwa na nesa da na kusa kuwa suna ta tururuwar zuwa wajen barka. Samira dai ango Jabir ya hana, ya ce sai ranar biki zai kawo ta. Shatar ta arziki mama ta haɗa wa Nazifa ita da ɗiyarta kayan jarirai ne kala-kala, wasu ma sai ta shekara bata sanya su ba. Wannan bajintar ba ƙaramin daɗi ta yi wa Nazifa ba, don ko babu komai hakan ya nuna ana son ɗiyarta. Ranar suna yarinya ta ci suna Laila. Malam Nur da Nazifa anko suka yi na bulu ɗin gizna. Nazifa na tsaka da cin biki sai ga Safa kamar wadda aka yi wa dole ta shigo ɗakin. Kwalin sabulu da kayan jarirai ta miƙa wa Samira domin ita ce ke kusa da ita. Hakan yasa ta karɓa tana godiya. Nazifa kuwa cike da mamaki take kallon Safa don har ta mance da ita. Juyar da kai ta yi gefe sai cika take tana batsewa, wanda ba komai ne ya jawo hakan ba sai kyautar gidansu kutum da mama ta bayar ga jikanyarta. Malam Nur angon ƙarni shi ma yana can waje shi da abokanansa suna taya shi murna. Amsawa kawai yake yi dan babu yanda zai yi, amma har ga Allah baya son wannan yarinyar. Kafin bayan salar magariba kowa ya watse, ya rage saura 'yan gida. Wanka Nazifa ta yi ta fito tana shafa mai sai ga Malam Nur. Gaishe shi ta yi ya amsa kafin ya fara bincike. Me kake nema? Nazifa ta tambaya. Shiru yayi bai tanka mata ba sai ci gaba da yake da abin da yake yi. Cike da jin haushin share tan da yayi ta fito falo inda Lami ke yi wa bebi Laila wanka, sai ƙara take tana kuka. Kasa jurewa Nazifa ta yi ta ce, Inna Lami a barta haka nan mana tunda ba wata dauɗa gare ta ba. Dariya Inna Lami ta ce, oh ni yaran yanzu babu ta ido, kirikiri kuke nuna san ƴaƴanku. Ba haka ba ne Inna Lami, kawai na ga sai kuka take yi ne, ya kamata kuma a ce a barta haka. Cewar Nazifa tana mai ɗauko ƙaramin towel wanda za a naɗe Laila. Ba wani nan san ɗiya ne mana, mu lokacin mu yaro ko wuta muka ga zai taɓa ba za mu janye shi ba saboda kunya, amma ko da yake yaran zamani ne wankan ruwan zafi ma ba kwa haƙuri. Kai Nazifa ta sosa alamun jin kunya kafin ta ce, ruwan ne da zafi ko sirkawa ba kwa yi. Ɗora mata bebi Laila ta yi akan towel ɗin da ta riƙe tun ɗazu ta ce, ke kike ganin zafin su amma ita daɗin su take ji saboda yanayin jikinta da yake da taushi, balle ma yau da ta sha ɗauka jikinta yayi ciwo, dole ne a gasa ta. Nazifa dai bata ce komai ba sai gashin Laila da ya kwanta lif take shafawa. Suna nan zaune Malam Nura ya fito daga ƙuryar ɗakin. Unga wannan ko buƙatar wani abu ta taso. Malam Nura ya faɗa yana miƙa wa Nazifa kuɗi. Karɓa ta yi tana kallon sa sai kuma ya ce, gida za ki koma gobe kamar yadda kuka buƙata. Ban san lokacin da za ku tafi ba, ƙila ina bacci ne sai ku shiga taxi. Yana gama faɗin haka ya fice. Wani abu ne ya caki zuciyarta, sam ta kasa yarda wannan Malam Nuran ta ne. Tunda ta haihu komai nasa ya canza. Jiki babu ƙwari ta miƙe ta nufi bedroom ta shimfiɗar da Laila ta koma can ƙarshen gado ta yi tagumi tana tunanin rayuwa. Ganin tunani ba zai mata ba yasa ta miƙe ta ɗauro alwala ta fara jan tasbaha. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safiya Inna Lami ta turo mai taxi, kayan da za a buƙata ne kawai za a tafi da su. Sallama suka yi wa mama sannan suka wuce gidan Inna. Yaya Dalhat ne ya shigar musu da kayan ya kuma sallami mai taxi ɗin. Cike da begen jikanyarta Inna ta rungume ta don rabanta da ita tun a asibiti. Sosai yarinyar ta ƙara yi mata kyau. Yaya Dalhat ne ya matso ya ce, Inna kin kama ɗiya kin riƙe ba ki da niyyar bawa iyayenta. Dariya ta yi ta ce, me ake da kishiya? Diyar ta kuma da ba wani kyau ne da ita ba sai dogon hanci kamar biro. Dariya shi ma Dalhat ɗin yayi ya karɓe ta ya manna ta a ƙirji yana jin son yarinyar. Daga bisani ya miƙa wa Rakiya wacce ke zumburo baki ta yi gajen haƙuri a bata. Nazifa kuwa babu abin da ya dame ta sai ɗumaman tuwon masara da take ci tana kallon diramar su. Sai yamma likis Inna Lami ta tafi gidanta bayan ta karɓi 19 ta arzikin da Nazifa ta yi mata. Sosai Nazifa da ‘yarta suke samun kulawa a wajen Inna da ya Dalhat da kuma Rakiya, don kowa na iya ƙoƙarinsa wajen kyautata mata. Wannan yasa damuwar Nazifa ta ragu. Duk da shi ma Malam Nuran yana zuwa ganin ta kusan kullum, sai dai baya ɗaukar Laila. Da ya ga Nazifa na damuwa da hakan ne yake shafa kanta duk lokacin da ya zo, wani sa'in kuma yayi kisan ɗinta a goshi ko kuma ya ɗauki hotonta. A kwana a tashi asaran mai rai, Nazifa ta yi 40 har ta koma ɗakinta, inda rainon Laila kacokan ya koma hannun mama da Bilkis. Kullum tana ɓangaren mama, sai dare kawai ake maido da ita ko kuma idan ta yi kuka. Wannan abu sai yayi wa Safa kaloluwa a zuciya, ji take yi kamar ta ja watan haihuwarta kusa ko za ta rage haushi da tunanin ko mama za ta so ɗanta fiye da na Nazifa. Zaune take a falo, Bilkis na matsa mata kafafuwanta da suka kumbura. Gefe kuma mama ce ke faman koya wa Laila zama, ta saka ta a tsakiyar kafafunta. Lokaci zuwa lokaci Safa ke kallon su. Allah ya sa ta faɗi ta fasa baki da goshi, shine abin da kawai take rayawa a cikin zuciyarta. Kamar daga sama kuwa sai jin kukan Laila ta yi ta faɗi kamar yadda take so. Da sauri mama ta cire ta ta shiga jijjiga ta, amma ta ƙi yin shiru. Hakan ya sa mama ta tashi tsaye ta goya ta a baya ta shiga kewayen ɗaki da ita. Takaici da baƙin ciki da hassada su ne suka tarnike Safa. Barin tausar Balkis ta yi ta nufi mama.
Tana yi wa Laila wasa daga goyon. Tsittayi tana sauraron ɗan kacau-kacau ɗin da Balkis ke kaɗawa. Tsabar bakin ciki ya sa Safa sarƙewa da yawun bakinta, ta shiga tare kamar ranta zai fita. Hararta mama ta yi ta ce, "Lafiyar ki kuwa? Menene kika ci wanda ya sa kika kware?" Kyafta idanuwa Safa ta yi tana turo baki cikin jin haushi. Baki mama ta taɓe ta ce, "Ki shiga hankalinki Safa, ba ruwana da sakarcinki, dan na ga har yanzu kin ki canjawa daga mugun halinki. Jikanyar tawa ma ban da iko na kula da ita kawai dan kina kishi da uwarta." Cikin jin haushi Safa ta ce, "To wai me na yi ne? Ai ban faɗi haka ba ko? To menene yasa kika kware din idan ba kin ji zafin hakan ba? Ko kuwa ke ce din ban sani ba mai yin tarin bakin ciki idan kika ji haushin abu?" Shiru Safa ta yi dan ta san sarai ta san mama ta yi mata farin sanin da ko uwar da ta haife ta albarka. Ana cikin haka ne sai jin sallama suka yi. Malam Nur da 'yan uwansa maza bakwai, sai mace dattijuwa wadda ke nuni da 'ya'yanta ne. Kicin kicin mama ta yi da fuska kamar ta ga mala'ikan mutuwa. Gaishe ta suka yi, ta amsa da lafiya. Gabatar da su Malam Nura yayi kafin daga bisani ya ƙara da cewa wannan ce mahaifiyarsu, kuma ba komai ne ya kawo su ba sai rabon gado. Kirjin mama ne ya buga sosai, ta fiddo idanuwanta tana kallon samari bakwan wanda suke a jere ras a gabanta. Ta kalli Nuruddin da Balkis, ta ga 'ya'yanta biyu ne rak. Cikin dauriya mama ta ce, "To sai aka yi yaya idan za a yi rabon gado?" Kallanta duk suka yi, amma banda Rahinatu da ta sinne kai, don ita har ga Allah tsoron mama take ji. Ganin duk sun ƙyale, mama ta ci gaba da cewa, "Idan rabon gado za a yi, ai malamai ke yin sa, ba wai tsakanin magada ba ko? In banda masifa ma irin ta talaka, duka duka yaushe ne alhajin ya rasu da har za a yi maganar rabon gado? Sai ka ce masu jiran mutuwar." Cikin jin haushin wulakancin da ake yi musu, Suleimani ya miƙe tsaye ya ce, "Ku tashi mu tafi, tunda da alama wannan matar bata san arziki ba. Kawai daga zuwa sai ta wani rufe mu da masifa." Baki buɗe maman ke kallon sa ta ce, "Ka ga masifa a kanka, uwarka ita ce masifaffiya, shege ɗan zina. Kai me naka a cikin rabon gadon in banda sa kai a uku?" Duk miƙewa suka yi suka fice. Rahinatu na matsar kwalla. Kusa da mama Malam Nura ya tsaya ya ce, "Haba mama, menene haka? ‘'Ya'yan mijinki fa ‘'ya'yanki ne, menene kuma da zaki tozarta su?" "To baba, da ke ni nace ka da ke ni Nura, na taɓa ƙannan uwarka," cewar mama tana juya masa baya. Cike da tsoro malam ke kallanta, dan abin mama ya daina bashi mamaki, tsoro yake bashi. "Allah ya baki haƙuri," ya faɗa yana mai zaunawa ya fara kallon TV. Mama kuwa ɗaki ta shige ta fara zagaye tana neman mafita, dan tabbas Rahinatu sai ta fita samun kuɗi, ita ke da yara shida kuma maza. Yatsa ta cije ta ce, "Me yasa ma na bijirewa ruɗin zuciya na ta shan magani don kar na haihu?" Tsaki ta ja, haka dai ta yi ta saka da warwara har sai da kanta ya fara ciwo, sannan ta kishin gida ta yi barci. Washe gari sai ga su Suleimani sun sake dawowa da maganar dai ta rabon gado. Malam Nur shi kansa sun bashi haushi, hakan yasa ya nemo malamai masu ilimi kamar yadda shari'a ta zartar. Haka aka raba musu gado bayan an cike wasiyar baba, an fidda wa Suleimani kaso daga ciki. Wannan rabon gadon sosai ya ɓata ran mama, ganin Rahinatu da 'ya'yanta sun ɗauki wajen kashi 85 a cikin dukiyar Alhaji. Tun tana masifa tana cewa an cuce ta, har ta kai ga ta kasa dangana ta fashe da kuka, sai da ta yi mai isar ta sannan ta ƙyale. Malam Nur da Bilkis maman suka bawa duka kuɗin su, don tun ba yau ba ta shaida musu kasuwanci za ta fara. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau kunci gobe daɗi. Mama ta fara kasuwancin sayar da kaya, da kanta take zuwa sarin domin ba ta yarda da kowa ba. Duk lokacin da ta je sai ta yi waje kanyar ta sayayya Laila da 'yan biyun Safa wanda Malam Nur ya ɗauki san duniya ya ɗora musu. "Mama, waɗannan ai sun yi wa Amar da Anas yawa, sai dai ko Laila tunda ita tana da ƙiba," cewar Balkis wacce ke zaune tana duba kayan da mama ta siyo. Fuske kayan Safa ta yi ta ce, "Ina makauniya ina wannan kayan, ai na masu ido ne." Da sauri Nazifa ta ɗago tana kallanta. Murguɗa baki Safa ta yi ta ce, "Eh, ko ƙarya ne ba makauniyar bace kike wani kallo na kamar wacce ta yi miki ƙage?" Wasu hawaye ne suka zubo wa Nazifa, a zuci take cewa kenan da gaske makauniya ce, zargina ya tabbata. Kallon mama Nazifa ta yi wadda ita ma ƙwalla ta cika mata idanu ta ce, "Ki yi haƙuri Nazifa, ni ce na ce kar a sanar da ke," cewar mama tana kwashe kayan da aka baje akan kafet. "Mama, kenan ke ma kin san da haka?" Nazifa ta sake tambaya. "Eh, kowa ma ya sani, daga ke sai Safa ne ba ku sani ba. Ita ma saboda irin wannan ranar yasa na hana a shaida mata, ke kuma saboda kar hankalin ke tashi." Daukar Laila ta yi ta fice kai tsaye ɓangaren ta ta wuce. Hawayen idon ta ta goge sannan ta kurawa Laila idanu wacce a yanzu take wata na 5 da haihuwa. Da ɗan yatsanta ta yi kamar za ta tsone idon Laila don tabbatarwa, amma kwata-kwata bata kyafta ba. Rungume ɗiyar ta ta yi a ƙirji ta saki wani marayan kuka na tausayin kansu soso biyu. A fili ta furta, "Wannan dalilin ne yasa abban ki baya son ki kenan ko? Shin kyautar ubangijin ce yayi fatali da ita har yake kyankyaminta? Menene laifinki a ciki dan kin fito a makauniya alhalin ba ke kika yi kanki ba? Shi malami bai yarda da kaddara ba, to ina ga jahili wanda bai san Allah ba." Bata san da shigowarsa ba sai ji ta ya daka mata tsawa ya ce, "Ya isa haka, ni namiji nake so, shine kika tashi kika haifo min mace, macen ma makauniya. Da wanne kike so in ji? Rashin cikar Burina ko ɗawainiya da ita. Ita kanta mace rauni ce, to yaya kike gani idan ta kasance da nakasa? Wasu hawayen bakin ciki Nazifa ta goge ta ce, ai nakasa ba kasawa ba ce, nufi ne na Ubangiji. Kai da kuma baka da ita babu tabbacin haka zaka zauna har ƙarshen rayuwarka, domin ba a gama halittar ɗan adam har sai ya koma ga mahaliccinsa. Wani gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi tare da nuna mata yatsa ya ce, zo ki nakasa ne yar bakin ciki, makauniya ce dai ki riƙe a barki. Yana gama faɗin haka ya juya zai fita a fusace, har ya kai bakin ƙofa ya ji ta ce, ai ba ita ta yi kanta ba. Bai saurare ta ba ya gaba abinsa. Ci gaba ta yi da kuka tana yi tana fyace majina. Laila kuwa sai wasa take yi da 'yan hannun mahaifiyarta da suke ƙara. Aji ta Nazifa ta yi ta shiga wanka, tana fitowa ta saba 'yarta a baya ta goye ta. Hijabi da jaka ta ɗauka ta rufe ɗaki, tana shirin fita ta ji mama tana kwala mata kira ta windo. Kewayawa ta yi cikin ɗakin ta tsaya tana sunkuyar da kai. Ganin mama na yi mata wani kallo. In dai kin san yaji ne zaki, to ki kwance min jikata dan ba da ita kika zo ba. Ki bar ta a gidansu kafin ki tafi naku gidan. Gare ta faro makanta da har zaki ɗaga hankalinki, idan ke ba kya son ta sai ki bani na raine ta. Tunda Allah ya ba ku kun ce ba kwa son kyautar da wasu na can suna neman ta, ko kuturwa ce Allah ya ba su karɓa za su. Sai da mama ta yi mata fata-fata, kukan da take riƙewa ne ya kuɓuce mata ta ce, ni mama ina son 'yata a yanda take, shine dai baya so. Ta bai baki mama ta ce, to sai me, ni ban ga abin damuwa ba tunda mu muna son a bar mu. Kin ga miƙo min ita, tafi ki ɗora girki ki ci ki ƙoshi kin ji, idan kika biya wa namiji takaici ne zai kashe ki a banza wallahi. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.